بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu bibiyanmu a daidai wannan lokaci a wannan shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi yaya ake karatun Alkur'ani kama anzalahu rabbuna subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana bibiyan mu, yau za mu yi darasi na 105 in Allah ya yarda, kuma muna magana ne akan watan maddul iwad. Bayan mun ci gaba da magana akan maddul iwad, akwai wasu abubuwa da wasu malamai suke hada su da maddul iwad, wasu kuma suke hada su da maddul tabi'iyya. Watan su ne ake ce musu alifatu sab'a. Wa'annan alifatu sab'a su akwai malamin da suke riskar da su da maddu tabi'iyya, akwai malamai da suke riskar da su da maddul iwad. Shi yasa muka bijiro da su kafin mu ci gaba da abin da ya shafi wannan darasi. A wa'annan alifatu sab'a wasu alifun ne guda bakwai, amma ana nufin nau'insu ne guda bakwai, ba yawansu ne guda bakwai ba. Yawansu suna da yawa a cikin Ƙur'ani, amma sai ana kiransu da alifatu as-saba. A wa'annan alifatu saba su ne wanda ake samun waton as-sufur al-mustatil. Idan mutum ya buɗe Alƙur'ani zai ga wani as-sufur al-mustatil, watan zai ga an yi wani haka akan harafi. Shi ɗaurin Alƙur'ani haka ake yin sa, ma'ana haka baya rufe baki duka. Amma in kaga an yi wa harafi haka, to gaba ɗaya kwata-kwata ya tashi aiki kenan, baya amfani a wajen. To shi irin wannan zaka ga an yi a kansa. To su ne ake ce musu waton alifatu as-saba. Misali mu ɗauka ƙala ana, wannan Bismillahir rahmanir rahim. قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال أنا خير منه، ذاك ga an yi haka, ma'ana wannan alif ɗin ba ta aiki kenan ana. Amma lokacin da nake karatun Alƙur'ani sai halin tsayawa ya kama ni, ina so in tsaya a nan, to ya zan ce? Tun da wannan alif baya aiki, sai in ce qala an la naqulu qala ana, qala ana. To wasu suna riskar da ita bil maddi tabi'iyya, wasu su riskar da ita bil maddi al-iwab. Ko kuma misali in ana, shi ma akwai wannan in ana illa nadhirun mubin, in ana illa nadhirun mubin. Idan halin tsayawa ya kama ni, ce in ana, in ana, zai tsaya haka. Wannan shine yanda ake tsayawa akan in an samu irin wannan alif da ake ce mata al'alifu sab'a. Ma'ana yanzu alif ɗaya muka faɗa a cikin wannan al'alifat na as-sab'a. Duk inda ka samu wa'annan alif alif irin wa'annan suna nan bir. Lakin huwa Allahu rabbi, asalinsa lakin Ana huwa Allahu rabbi, lakin ana huwa Allahu rabbi, lakin huwa Allahu rabbi. To yanzu zan wuce lakin huwa Allahu rabbi, to sai halin tsayawa ya kama ni akan zan tsaya anan. A hankalce da sai mutum ya tsaya, tunda wannan daman ba ta aiki, tana nan ne tasbutu khattan ne la lafzan. Ashe da in a hankalce ne sai mutum ya ce lakin, lakin, la. Abinda mutum zai faɗa lakinna, lakinna. Kenan idan ya wuce lakinna huwa Allahu rabbi, amma in ya tsaya lakinna, idan zai wuce kuma ba dama ce lakinna huwa Allahu rabbi, la. In kuma ya tsaya kuma ba dama ce lakin, kamar yadda ya faɗa lokacin da ya wuce. Kenan hukuncinsa lokacin da za a wuce daban, lokacin da aka tsaya a daban. Amma dai abin da duk ake so mutum ya gane, hadhihi alif wa hiya min jumlati al-alifati as-sab'a, tana daga cikin jumloli na alifat da ake gaya musu guda bakwai. Na'am. Hakan nan yake. Misali na uku, wa adalluna sabila, wa adalluna sabila. Wa adalluna as-sabila. Kenan inda yanda yake ne ce wa adalluna sabil, inda wannan alif din ba ta aiki. Wa adalluna sabil, la. Idza waqafta fi akhir al-aya taqulu wa adalluna sabila, sabila. Athbatta al-alif huna lafzan ba'da ma kanat khattan. Amma fil asli idan da zaka wuce wa adalluna sabila sai mutum yayi tazarci. Ma'ana ita ma idan tsayawa aka yi tasbut, amma lokacin da ka zo zaka wuce tasqut. Amma al-ma'ruf al-i'tibar ma yu'tabaru bihi shine ka gane cewa innaha tukhzaf fi halati al-wasl wa tathbutu fi halati al-waqf. Tukhzafu lafzan wa tathbutu khattan. Wannan shine abin da ake so a gane. Kuma lokacin mu ya riga ya naktafi bi hadha al-qadar wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.